إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna ta ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya zata mu isuwa wannan yammaci ne mai albarka, yammacin Juma'a, yammacin da ya yi daidai da 16 ga watan Ramadanul Mubarak na hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, 7 ga watan 4 2023 miladiya. Ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma daga nan Masjidul Muhajirin wal Ansar radiyallahu anhum ajma'in, Zone 4 Government Layout, Zone 7 Government Layout, Dutsen Alhaji, Bwari Area Council, FCT Abuja, Nigeria. Muna cikin tafsir Suratu Yunus, aya ta 65 zuwa aya ta 75. Muna cikin darasi na ɗaya a cikin wannan ayoyi, wato ita aya ɗin kanta ta 65. Muna tattaunawa akan darasi na ɗaya. Mu yi darasi biyu game da wannan farkon wannan aya. Yau ma za mu ɗora insha Allah ta'ala darasi na uku a ƙarƙashin wannan aya ta wala ya hazunka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Allah tabaraka ta'ala yake cewa wala yahzunka qawluhum. Mazan Allah wala yahzunka qawluhum, kada magana su Ta bakanta maka rai, ta sanya ka baƙin ciki da dugunzuma, har ta ɗauke ka daga babban aikin da ke gabanka. Ba za su iya yin komai ba, domin innal izzata lillahi jami'a, izza gaba ɗaya ta tattara a wurin Allah. Huwa sami'ul alim, shine mai ji kuma mai ilimi. Yana jin abin da suke faɗa da dukkan ƙulle-ƙullen da suke yi, kuma yana sane da abin da suke yi ma. Ala, ku saurara, inna lillahi ma fi samawati, inna lillahi man fi samawati wa fil ard. Halittun da suke cikin sammai irin mala'iku da aljanu da sauransu, da kuma manya-manyan annabawan Allah, wanda su aljanu suna nan ƙasa, suna nan cikin sararin samaniya galibinsu. Amma idan an ce abin da ke cikin sammai, tunda an zo da shi da siga ta mai hankali, sai ya zama mala'iku ne da sauran annabawan Allah suke sama, ko kuma ya zama tagalibu lil aqili, sai ya zama waɗanda suke cikin samai ana nuhin abin da ke cikin samai, man bi ma'anan ma, kamar da ana iya zuwa da ma bi ma'anan man. Wa man fil ardi, da waɗanda suke cikin ƙasa, wato wanda ya haɗa da dabbobi da aljanu da kowa, sai zama man ta fil ardi bi ma'anar mani, taghlibu lil aqili. Mallaka wa'annan abubuwan suke sammai da ƙasai na halittun Allah duka na Allah ne. Saboda haka mai da'awa yakan koma ga Allah ne, don ya san wanda yake yi dansa shi yake mallake da waɗanda a cikin sammai da waɗanda a cikin ƙasai, daga cikin waɗanda a cikin ƙasai har da su waɗanda masu miyagun maganganu, duk mallaka Allah ne. Saboda haka yana yi don Allah ne, haka shi yana tare da mai bashi kariya na musamman. Su ko waɗannan da suke miyagun maganganu suna damun masu da'awa, suna ɓata wa masu da'awa suna, ba su da kowa. Wa ma yattabi'u allazina yad'una min dunillahi shuraka. Me yasa waɗanda suke bauta ma wani Allah suke bin kuma bayan Allah? Ai in yattabi'una illa dhanna, babu abin suke bi sai zato. Wa inhum illa yakhrusun, ba komai ba ne su sai masu kirdado ne, canke na ƙarya. Saboda haka waɗannan da suke miyagun maganganu ga malaman da'awa masu bin sunnan manzo, masu ƙoƙari a wajen rayar da sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to ba za su iya ja da wanda yake tare da Allah ba, Allahn da yake da mallaka ta izza da ƙarfi, wanda yake masani kuma mai ji, wanda ya mallaki abin mutane suke sama da ƙasa da halittun da suke sama da ƙasa. Ba za su iya ba. Ko kowa ce da mai ƙarfi da mara ƙarfi. Mai ƙarfin shine wanda yake kira zuwa ga Allah, ko da yake da iya samun jarabawa a kashe shi ko a ɗaure shi ko a yi mashi mummunan suna, a ɓata mashi suna, duk abin mamaki ba ne. Allah ce huwa lazi ja'ala lakum al-laila litaskunu fihi, shine wanda ya sanya maku dare dan ku natsu. Wanda yake da iya irin wannan aiki, to wanda kake aiki ƙarƙashin sa ka natsu, domin Allah shi yake da dare wanda yake sanya al'umma su natsu a cikin dare. Ba ka gane wagga aya sai ka yi tahiyar dare, lokacin da ana zane lahiya ga ƙasa ana tafiyar dare, lalle za ka san kam lalle Allah ya sanya dare don natsuwa. Saboda ku idan ainihin kana cikin gidanka galiban ka kwanta baka farka ba sai ka ji kiran sallar asuba, ba ka gane dare akwai natsuwa. In kana son ka gano dare akwai natsuwa, ka tashi wajajen ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3, ka ɗan hito bakin titi ka leƙa ka leƙa ka gani, za ka ga babu kowa. Namal abdu. Wato muna yi wata tafiya Na tashi nan Abuja ƙarfe 10 na dare, ina son zan je Gusau, jihar Zamfara. Haka na kama ko kahin in je Kaduna wajajen a 12 ta yi zuwa 12 da wani abu. Haka na ratsa garin Kaduna salin alin ba kowa, 12 kawai, wajajen 12 da rabi ba kowa tsit. Na zo na wuce Kaduna, na ratsa Zaria ba kowa tsit. Na ratsa Funtuwa, sai dai 'yan karnuka kawai su dan wuce akan titi, ba kowa. To tun wannan lokaci da na isa inda zan iya aje mota, tun da mota ba ta zuwa ruga ai, na kama hanya na yi tafiya ta kilomita 9 a ƙasa cikin daji, sannan na isa inda mahaifiya take. To tun lokacin na ce to lallai ƙasar nan akwai magana, Allah ya ba mu kariya. Abin da yasa abin ya ban tsoro shine tun nan Abuja da na bar Abuja, wallahi ba wani ɗan sanda ko soja da ya tare ni ya ce ina za ka, buɗe buɗinka mai kake ɗauke da shi. Har na kai ga inda mota ba ta iya tafiya, inda za a kai yanzu an kai ga iya inda mota za ta tsayawa, na aje mota na kama hanya na taka ƙasa na isa inda nake son in isa, ba wani ɗan sanda. Hana rantsuwa shine da na kai Kaduna, tunda ta bypass na bi, 'yan sanda sun man wani oda burururu can ɗan gefen kwalta don in san cewa suna nan fa. Shi ne fa hana rantsuwa, jami'an tsaro su ce man ina za ka, daga ɗan gefe na kawo irin wannan ɗan home ɗin suka yi burururu, na ce eh na san kuna wajen. Ne ta ratsa ƙauyuka, ne ta ratsa ƙauyuka, ne ta ratsa ƙauyuka, na ratsa ƙauyuka irin su Bilbis, irin su Tsafe, irin su Kwatarkwashi, shuru. Na ce to ni yanzu wannan irin tafiya in ina son kenan in ƙona wani abu ko in wani abu, ba wanda, ba kowa. Na ce ba kowa. To lokacin ana zaune lafiya. Shi yasa ƙasar nan ta daɗe a sake, ƙasar nan sake take. Sai dai shugabanni na yanzu su ɗauki mataki irin na Saudiya. Saudiya idan kana tafiya cikin dare to kana ganin kamar babu kowa, amma wallahi ko ɗan tsayawa kai za a yi bauli, kafin mota ta gama burki, jami'an tsaro sun zagaye ka, sai ka rasa ga ina suke fitowa. Sai da ɗauki mataki daga ba, amma dai farko ƙasar nan a sake take. Yawa ba wata ƙofa da aka rufe ta da sunan tsaro, don haka kowa zai iya abin da ya ga dama. To Allah da hikima yake ya sanya dare a gare ku don ya zama abin natsuwa, ku kwanta ku natsu. Wan nahara mubsira, kuma ya sanya rana abun gani, ka iya ganin gari, ka je can zuwa can, ka sai kaza ka sayar, a ganka kai ma ka ga wani. Mai noma ya je noma, mai kiwo zai kiwo. Ina fi zalika la ayatin, a cikin wannan ayo da aka ambata lalle akwai ayoyi li qaumin yasma'un. Yan uwa, darasin da muke ciki a cikin wannan ayoyi shine darasin lallashin manzon Allah. Lallashin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da dukkanin waɗanda suke bin tafarkinsa a wajen da'awa. Dole ya zama mutum ya zama ainihin ya lallasu da wannan lallashin na manzon Allah. Wato da'awa nan inda kuka ganta tana da wuya. Mutane suna ganin muna hawan kujera, muna karatu, al'umma suna zaunawa suna sauraren mu, muna huɗubar juma'a, jama'a suna zauna suna sauraren mu. Ina ba ta da daɗi wannan da'awa da ka gani, ba ta da daɗi. Dan ba yadda ka iya, wallahi dole ka ɓata ma mutane rai, dan dole ka gaya musu abun da ba su son a gaya musu, kuma dole za ka ga asaru na cewa ba su ji daɗin abin da ka yi ba. To ɗan adam bai son ya yi laifi, min ɗabi'atul insani, shi kawai yabo yake so.
Ɗan adam ba abin da yake so in ba yabo ba. Hadhihi ɗabi'atuhu, a yabe shi. To amma mai da'awa haka kawai dole zai jawo ma kansa abin da ba za a yabe shi ba. Kuma wannan alama ce ga duk mutumin da yake da'awa kaga bai son yawa mutane laihi ba don Allah yake da'awa ba, kuma wallahi ba zai hita laihin ba, yayi ma aikin banza. Da dole sai dai ka faɗi abin da wani ba zai so ba. Yanzu ku kalla dan Allah yaron nan Ali Nuhu da ya zo ya wannan waƙa, ba yau aka saba irin wannan waƙa ta shirka ba, ba ya saba ba. Ka kalli irin yadda ya zo ya wannan waƙa ta shirka ga Allah, ya danganta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ainihin Allah, yabba annabi siffar Allah. Amma wai idan ka bi social media, to wata magana da wani ɗan uwa musulmi zai yi sai ka ji kamar zuciyarka ta yi fat ta fashe saboda mamaki da baƙin ciki. Wai ya za a yi a ce wai ai soyayya annabi ce, ai dan son annabi ne, dan ɗaya kawai an yabi annabi kuke baƙin ciki. Wannan ai yahudanci ne, yuharrifuna al-kalima an mawadi'i. Wa ya ce maka idan an yabi manzon Allah za a musulmi na baƙin ciki? Amma yabon da kai mashi, shin haka ya ce a yabe shi? Yabon da kai mashi ya yi daidai da yabon da Allah ya yi mashi? Ya yi daidai da yabon da Allah ya ce a yi mashi? Amma saboda marasa aƙida sun yi yawa a ƙasar, har da malamai sun shiga cewa sun goyi bayansa, wannan yabon da ya yi daidai ne, cewa komi na hannun manzon Allah. To shi Allah fa, idan an ce komi na hannun manzon Allah, to shi Allah fa, shi kuma ina aka bar shi? Shi Allah ta yaya ya zama Allah idan akwai wani halitta tashi da komi na hannunsa? Shi Allah yana ina? To shi ta yaya ya zama Allah? Ta yaya shi Allah ya zama? Koko yanzu shi kenan shi Allah mu ce komi na hannun Allah, sannan mu da mu ce kuma komi na hannun Annabi Muhammadu. To wane ne gaba? Waye gaba? Wa abbawa, wa an Ubangiji? Annabi ko Allah? Mutane malam sai ka rasa. To yanzu irin wannan dole kai magana, wai kana tsoron wai kada a yi laifi. Ni abin na riga mun yi wannan karatu shekara ta wuce, amma in ta kama mu sake shi dole sai mun yi karatun nan. Mun ɗauko ayoyi gaba ɗaya waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar da manzon Allah. Allah ma ce laisa laka min al'amri shay'un. Shi annabi Muhammadu ɗan Abdullahi ɗan saƙo ne na Allah. Allah ya halice shi, ya turo shi da saƙo, ya ce ga saƙon kai ka je ka aiwatar. Sannan wanda za ka aiwatarwa ma ya fi yawa. Sannan ka kira bayi su aiwatar da abin suke iya aiwatarwa. Bautar da aka turo manzon Allah da ita ya koyar, to ya mahi yawan bautar shi ɗin. Nauyin da aka ɗora mashi na yayi ya fi yawa. Akwai nauyin shi ya aiwatar, sannan akwai nauyin ya isar da saƙon komai zafi. Haka kuma ya yi, ya kuma sha zafin, ya sha wahala a Makka, ya sha wahala a Ta'if, ya kuma Madina, ya shiga ƙangin minahikan Yahudawa. To sai aka zo aka ce komi na hannun manzon Allah, to ina aka bar Allah shi? Jahilci. To shi yasa ake lallashin Annabi Muhammadu. Dole a yi lallashin saboda irin wa'innan abubuwa masu baƙin ciki, kana ji kana gani kaga an ƙi gaskiya ƙiri da muzu. Allah ya sauwaka. Ga lallashi nan a cikin suratul Luqman. Allah ya ce wa man yuslim wajhahu ila Allah.
ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره.
إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ.
Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, wa man yuslim wajhahu ila Allah, duk wanda ya miƙa fuskarsa zuwa ga Allah, ya yi saranda, wa huwa muhsinun, yana mai kyautatawa, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, haƙiƙa ya yi riƙo da igiya mai ƙarfi. Wa ila Allah aqibatul umur, ƙarshen lamurra zuwa ga Allah suke. Kaga asali shine miƙa wuya, saranda totally, ba ka da wani ja game da abin da ya shahi Allah da manzo, sai ka tsaya yadda Allah da manzo suka shata maka. To amma idan aka waye gari aka samu wasu suka ce to su ba su yadda da wannan ba, kai ka riga ka miƙa wuya kuma kana kira a miƙa wuya, sai wani hito hili ce shi ba zai miƙa wuya ba, ya ma zage ka akan wannan magana, ya ma zage ka akan wannan magana. To ya ka iya? Sai dai ka yi haƙuri kawai ka ci gaba, don ba za ka bari ba. Dan yanzu waɗanda suke zage-zage akan wannan mas'ala na wannan waƙa ta Ali Nuhu, Ali Nuhu ka kawo ma Najeriya fitina,
Na ce ka saurara.
ka kawo ma Najeriya fitina, ka yabi Annabi Muhammadu, ka yi kuskure. Yana da kyau kai gaugawa ka janye, kai gaugawa ka janye.
Ai wa datan haka wannan na kashe na baya caji.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bawan Allah ne, shi ma jiran umarnin Allah yake yi, ba zai yi ba sai da umarnin Allah. Ka ba Annabi Muhammadu sifar Allah, Allah wahdahu la sharika lahu yake. Wannan waƙa taka ba ta nuna yabon Annabi, tana nuna sukan manzon Allah ne. Ƙwarai ya kamata ka ji tsoron Allah, ka yi abin da zai kawo ma ƙasa kwanciyar hankali. Kada ka biye waɗanda suke da aƙidar da ba mai kyau ba su ce abin da kai yayi daidai. Mafi yawan waɗanda suke maganganun na ma ba musulmi ba ne, kiristoci ne, wasunsu ma mulhidai ne. Ya za a yi su hasa wuta, su hasa wutar fitina, su ce kayi daidai? Salihan bayi masu kyakkyawa aƙida, masu miƙa wuya zuwa ga Allah da manzo sun ce ba kai daidai ba, maƙiyan Allah da masu gurɓata aƙida su ce kayi daidai. Kai ƙoƙari kai maza ka janye wannan magana domin ka sama ma ƙasa zama lahiya. Nan kawai shi kenan. Allah ya ce wa man kafara fala yahzunka kufru. Wanda ya kafarta ya ƙi miƙa wuya ga Allah, to kada kafircinsa ya baƙanta maka rai. Ilaina marji'uhum, wa'innan mutanen suka ƙiya suka ƙibinka, to zuwa gare mu ne makomasu take. Fanu nabbi'uhum bima amilu, za mu ba su labari ga abin suka aikata. Inna Allaha alimun bi zati sudur, lalle Allah masani ne ga abin da yake cikin kiraza. Numati'uhum, za mu ba su jin daɗi ƙalilan kaɗan, thumma natarruhum, sannan mu matsar da su ila azabin ghaliz, zuwa wata irin azaba mai kauri mai gwaɓi. Kaga nan lallashi ne. Wa man kafara fala yahzunka kufru, wanda ya kafirta to kada kafircinsa ya ruɗar da kai ya sanya ka bakin ciki, ka bar abun da ke gabanka. Shi yasa ka gana ce maku wani bakin ciki idan ka ji shi, in dai an samu wasu sun mai da martani, to kai kai shiru ɗinka kawai. Domin nan ji nake yanzu kamar in aje tafsirin nan gaba ɗaya in zauna in wa matsalan nan karatu sama da 5 ko 6, cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai da hurumin yin abun da Allah bai bashi daman yayi ba.
Kuma duk wani abun da yake da hurumin Allah ya bashi hurumin ya gama. Bayan tahiyyar nan tashi, Allah bai rage mashi wani hurumin da zai yi wani abu ba. Duk mutumin da ya zo ya buɗe baki ya ce manzan Allah na da wani hurumi na yayi wani abu, haƙiƙa ya sa'a ma Allah, ya sa'a manzan Allah, kuma ya jefa al'umma cikin ruɗani. Allah ya kiyaye. Shi yasa sai dole mu haƙura mu cigaba tafsirin mu. A cikin suratul Al-Hijr nan ma Allah subhanahu wata'ala ya lallashi manzon Allah, kuma wani lallashi na annabi daidai ke lallashin duk wani mai da'awa ƙarƙashin sunnan manzon Allah. Suratul Hijr aya ta 94, 94 zuwa 99. Fasda' bima tu'maru.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa fasda bima tu'maru. Manzon Allah fasda, ka tsage gaskiya bima tu'maru, da abin da aka umarce ka da shi. Kawai tsage gaskiya kawai. Yawa. Wa a'rid anil mushrikina, ka kauda kai ga mushrikai. Idan ka ce wai dole sai an ce maka duk kalmar da kai sai an ce maka eh yayi, a lalle yayi, to kai ba mai wa'azi ba ne, ba mai da'awa bace, ba mai da'awa ba ne. Tsage gaskiya yadda take ka bar ma Allah ikonsa, ka kauda kai ga mushrikai. Wannan duk lallashin Annabi Muhammadu ne. Inna kafainakal mustahzi'in, mu mun isan maka da masu maka izgilanci. Ina ga ko jiya ne ko shekaran jiya na ɗan wani tsokaci akan Ali Nuhu ɗin nan, ban tsawaita ba. A lokacin da muka fara wannan tattaunawa akan lallashin manzon Allah, farko na yi ɗan jawabi kaɗan haka. Nake cewa na ga Baffa Hotoro ya fara hujumi akan Ali Nuhu akan wannan waƙar da ya yi. Na ce tsarin haka za mu yi ta fama da shi. Masu irin wannan abubuwa ba bari za su yi ba, masu goyon bayan su ba bari za a yi ba. In wanga ya tuba wani zai tashi, wani ma makiya Allah za su yi creating ɗin shi, su zo su yi don su tada hazo. Amma abin da wani yaro ya ce man, abin da wani yaro, mi wani yaro abin da ya rubuta akan comment akan wannan magana ɗin, ko menene tsohon najadu ko kaza kaza, tsohon najadu ko kaza kaza, ya zage ni. Amma taken da yawa shine tsohon najadu, sannan ya zage ni. Yaro ne fa ina gaya maka bai kai warin alaraman gana ba warshi, iya iya ka iya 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 kai ya kai warin shi da hurhura da gemu, amma duka yana da dama. Kuma gashi jahili futuk, karatun ma ina ganin ko ƙila harufa ya iya tare harufa, ya iya haɗa baki. Shi dai kaga ya zagan ba dan iliminsa ba, ba dan sa'a ta yake ba, ba dan ya san abu da na sani ba, ba dan yana da experience da nake da shi ba, amma yana damar ya zage ni. To in misali zan harzuka, to wannan aya ta ishe ni, inna kafainakal mustahzi'in, mun isan maka masu ce maka tsohon najadu. Kuma wannan magana tsohon najadu, duk wani malamin sunna a ƙasar nan abin da yake fuskanta kenan. Sai a ce maka tsohon najadu, a ce maka kafiri, a ce maka maƙiyan annabi, a ce maka kaza, a ce maka kaza. Kuma duk da gangan ake yi.
Maƙiya addinin musulunci sun yi ƙoƙari sun zuga yaranmu cikin social media sun iya cin mutunci da walakanci. Idan muka harzuka muka yi fushi da irin waɗannan maganganun, muka samu duk wani yaron da ya mana irin wannan magana, tun da mun san mu adda gaskiya, muka yi mashi muguwa addu'a, ya tashi aiki wannan yaron. Yanzu kamar wani yaro da ya ce mun tsohon Najadu, tunda dai ni ina magana ne a wajen kare Allah da kare shi manzon Allah ɗin ko, nan la'anci wannan yaron, in Allah ya da yaron nan ba zai taɓa gamawa lahiya ba wallahi. To amma haka zan haƙura dole, tunda ba manzon Allah an mashi bai la'anta ba. Yaron da ya ce mun tsohon Najadu dan na kare Allah na kare manzon Allah, an siffanta manzon Allah siffar da bata dace da shi ba. Idan yana nan shi manzon Allah ƙaddarta yana nan, to zai yaƙi masu wannan maganar iya bakin ƙarshen rayuwarsa, zai yaƙe su. Duk wanda ya siffanta manzon Allah da Allah, annabi ba zai taɓa bari ne a rayu ba. Sahabbai ba za su taɓa bari, su Umar za su ce kawai ba mu shi mu bugi kansa kawai. To irin waɗannan yaran masu zagin malamai, malamai ku yi haƙuri, kada ku yi masu mugunyan addu'a. Ku yi ta da'awa har su gano Allah ne zai isan muna gare su, kuma ba ni shakka sai Allah ya isan muna gare su. Amma abin nake so Allah ya isan muna ba ina son Allah ya lalata su ba ne. Allah subhanahu ta'ala ya shirya da su da suke zage musu dawo suna kare sunnar su ma ta Annabi Muhammadu. Ai abin da aka wa Annabi kenan a ina a Ta'if, jiwa ba zagi ba, jini na manzon Allah yana tsiyaya. Aka zo mala'ikan duwatsu ya ce manzon Allah ka umarce ni mutanen kawai ɓanɓaro dutsen kaza, ɓanɓaro dutsen kaza, in gurje su wuri guda. Annabi ya ce a'a, a ƙyale su, abu ne mai sauƙi, za a samu mutanen kirki a ciki. Aka zo suka musulunta. Yanzu idan ka je garin Najd, yan asalin abin nan kai Da'if, idan ka je garin Da'if, yan asalin ƙasar Da'if suna son wannan tarihin ne. Da za ka je ƙasar Da'if yau, garin Da'if, ka tada wannan tarihin, kowa rai shi ɓaci zai yi, saboda ya zan tarihi. Amma kakannin suka yi, su suka yi haddan, suka sa yara matasa suka ta jihun manzon Allah. Annabi bai yi mugun addu'a a kansu ba. Mu ma gaskiya ba za mu yi ba. In ka ga mai to gaskiya fushi ne ya kai fushi. Game da shi ma manzon Allah ya yi fushi, ya yi addu'a, ya yi musu miyagun addu'a. Annabi Allah ya ce a'a, laysa laka min al-amri shay'un, ya su za su musulunta ne, abokan aikin ka ne. Yanzu shi wannan yaron da ya ce min tsohon Najadu, kakka sha mamakin Allah da daga nan zuwa shekara 1 ko shekara 2 ka isko shi yana rubutu, yana kare aƙida ta tauhidi. To idan na mashi mugunyan addu'a, kaga ba a ci gaba ba. Kila ma abokin aiki ne sosai, bai fahimta ba ne, ba su fahimta ba ne. Alladhina yaj'aluna ma Allahi ilahan akhara, masu izgilanci su ne waɗanda suke sanya ma Allah wani Allah daban. Duk mutumin da ya zo ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama yana da tasiri, yana da al'amari a hannunsa, irin al'amarin da Allah yake yi, to yanzu ya mai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah. Komi na hannun Annabi, komi na hannun Annabi, komi. Wannan magana ta yi muni, ta yi muni, ta yi muni. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa sawfa ya'lamu, da sannu za su sani, za su sani. Sai Allah ce wala qad na'lamu, lalle muna sane, annaka cewa kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadhiqu sadruka bima yaqulun, ƙirjinka yana yin kunci da abin da suke faɗa. Muna sane, muna sane. Yadhiqu sadruka bima yaqulun, lalle ƙirjinka na kunci da abin da suke faɗa. Kaga Annabi yana damuwa. To dan an ce malamin sunna tsohon Najidu, ko an ce ko an zage shi, ko an ce kaza, ko an ce maƙiyin Annabi, dole ransa ya ɓaci. Amma wannan ɓacin rai ba shi zai sa ya hana ba, ya hana ya dakatar shi daga aiki ba, a ci gaba da aiki zai yi. Domin jama'a suna nan da yawa ba san addini ba.
Suna son su san addini daga bakin malamai. Idan bakin malamai ya zama ya ruhe saboda zage-zage da ƙazafi da cin mutunci, to addinin musulunci sai ya ɓata kenan. Ku kalli inda aka lalashin manzon Allah. Wala qad na'lamu, Allah ce muna sane annaka, cewa kai annabi, yadhiqu sadruka, ƙirjinka na ƙunci, ranka na ɓaci, kana dugunzuma, kana baƙin ciki ma ya ƙulun, da abin suke faɗi. Fasabbih bihamdi rabbika, to maganin wannan ƙuncin zuciya ɗin, ka dinga tasbihi da gode ma Ubangijinka, wa kun mina sajidin, zama cikin masu dura kawai. Wa abudu rabbaka, yi ta bauta ma Ubangijinka, hatta ya tiyakal yaqin, har mutuwa ta zo maka. Dan ba bari za su yi ba, ba za su bari ba. In wani ya tuba, wani zai tashi. Abin da ya faru kenan su Hamza bin Abdul Muttalib radiyallahu anhu kafin su musulunta, su Umar bin Khattabi radiyallahu anhu kafin su musulunta, haka suka dinga takura ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da mafi yawansu ba su fahimta ba. Da suka zo suka fahimta, suka tuba, Allah ya sharraha zuciyarsu, suka koma suna kare manzon Allah, kuma suna faɗa da wasu sabbi. Da haka da haka da haka har aka zo sahabban suka bar, annabi ya bar duniyar, sahabban suka bar duniyar, abun bai ƙare ba kuma ba zai taɓa ƙarewa ba. Ba zai gwagwarmaya ce, kokowa ce tsakanin ƙarya da gaskiya, ba ta ƙarewa. Magani kawai kasancewa akwai damuwa, amma ka mai da hankali akan aikin da kake yi, ka bauta ma Ubangiji har da mutuwa ta zo maka. Saboda haka muna kira zuwa ga al'ummar musulmi, musamman mawaƙa, su yi hattara, su san cewa waƙa da 'yan mata tsirara ana rawa, suna karkaɗa jiki, sun bar rabin jikinsu a sake, suna ware-waren idanu da su da abokin waƙa, wannan shaidana ce mai zaman kanta. Idan ita za su riƙe har su mutu suna yi, in dai ba su haɗa Allah da wani ba, ko ba daɗe ko ba jima sai sun shiga aljanna. Wannan ita ce aƙida ta ahlus sunna. Amma ka yi waƙa ka danganta manzon Allah da sifofi na Allah rabbul alamina, to shi wannan fa kafirci ne. In kuma kan mutu kana da wannan kafircin, in dai Fir'aun na shiga aljanna, to kai za ka shiga aljanna. Babban kawai abin da ake so al'umma su fahimta kenan. Allah tabaraka ta'ala ya sake lallashin manzon Allah a cikin suratul Fatir aya ta 5 zuwa ta 8. Ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Gaba.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Gaba.
الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
Afaman zuyyina.
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون.
Allah tabaraka ta'ala yake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, lalle alƙawalin Allah gaskiya ne.
Fala taghurrannakumul hayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kada mai rudi ya ruɗe ku game da Allah. Inna shaytana, lalle shaytan, lakum aduwwun, maƙiyi ne a gare ku, fattakhidhuhu aduwwa, ku riƙe shi a matsayin maƙiyi. Inna ma yad'u hizbahu, yana kiran mutanensa ne, liyakunu min ashabis sa'ir, dan su zama yan wutar sa'ira. Allazina kafaru, wa'in suka bi shaytan suka kafarta, lahum azabun shadidun, suna da azaba mai tsanani. Wallazina amanu wa amilu salihati, wa suka yi imani kuma suka yi aiki nagari, lahum maghfiratun wa ajrun kabir, suna da lada da ainihin gafara, suna da gafara da kuma lada mai girma. Sai lallashi. Afa man zuyyina lahu su'u amalihi, shin wanda aka ƙawace mashi mummunan aikinsa, fara'ahu hasana, ya ga wannan aikin din ya zama mai kyau, zai zama daidai? Fa inna Allaha yudhillu man yasha, wa Allah yana batar da wanda ya ga dama, wa yahdi man yasha, yana shirya da wanda ya ga dama. Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, kada ka yadda ka tafiyar da ranka a kansu saboda damuwa. Inna Allaha alimun bima yasna'un, Allah masani ne ga abin da suke aikatawa. Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, kada ka tafiyar da rayuwarka, kada rayuwarka ta tafi a kansu saboda tsananin damuwa da bakin ciki. Suwa man zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Wannan su ne manya-manyan ƙalubalen masu da'awa. Mutumin da ainihin aka ƙawace mashi mugun aikinsa, ya ga wannan aikin da yake mummuna mai kyau ne, to wannan baƙin cikin yana, in dai baƙin ciki na kisa, to wannan baƙin cikin na iya kashe mai da'awa wanda yake da ikhlasi a wajen da'awa. Mutumin da ainihin ya ɗauka mummunan aikinsa aiki ne mai kyau, to baƙin cikinsa yana kusa da ya kashe mai da'awa. Ɓatacce ne, ba a kan daidai yake ba, amma ya dage cewa abin da yake shine daidai. Wannan ba magana su 'yan Kannywood ake ba, mafi yawan malaman bid'a gaba ɗaya haka suke. Malaman bid'a gaba ɗaya haka suke, su sun san ba kan daidai suke ba. Ko da shike wallahu alamu, kila suna ganin akan daidai sun, Allah ya ce yana ganin daidai yake. Yanzu waɗannan 'yan yaran da suke ainihin suke Bauchi, wanda yaro na Bauchi dai malaman sunna tun daga Ibn Taymiyya, Muhammadu bin Abdul Wahab, Albani, Bin Baz, waye waye, babu wanda yaron nan bai bata ba ko ya zaga. Amma wai shine yake zuwa wai ya saka hoton shi Dr. Abdul Aziz, Dr. Idris Abdul Aziz, wai yana ta hadidin gwamnatin abinan, gwamnatin Bauchi, wai za a Abdulaziz zai kawo ɓanna. Mutumin da sai da ya rarayo dukkanin manya-manyan malaman sunna ta Annabi Muhammadu, kuma shi ya san Baucin nan ƙarfin sunna ta fi kowane irin abu ƙarfi, amma aka ƙyale shi, ba a ɗauka ya tada hankali ba. Sai Malam Idris da yake kare tauhidi. Mu ba mu ce Malam Idris bai da kuskure ba, duk malamin sunna gaba ɗaya a duniya ba wanda bai da kuskure, saboda Allah ya riga ya faɗi wannan magana a cikin Alƙur'ani, kuma Annabi Muhammad sallallahu ya faɗa. Abin da ya zo cikin Alƙur'ani shine a jera cikin amanar rasulu, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Allah kada ka kama mu idan muka yi kuskure ko kuma muka yi abu cikin mantuwa. Ashe kaga kowa na iya mantuwa, kowa na iya yin kuskure. Hadisi ya zo ƙarara daga manzon Allah, kullu bani adama khata'un, duk wani ɗan adam mai kuskure ne, mafi alheri mai kuskure shine wanda ya tuba. Amma dai abun da Dr. Idris yake akai akan sha'anin aƙida, to shine daidai, shine daidai.
Ko an ƙi, ko an so, ko an kama shi, ko an kashe shi, ko an ɗaure shi, ko an yi mai komi a duniya, sai dai mu ce an mashi irin abin da aka wa annabawan Allah ne. Dan in kisa ne an wa annabawa dan kare aƙida, in ɗaure ne an wa annabawa dan kare aƙida, in kora ce daga gari an wa annabawa dan kare aƙida. An masu ne dan suna kare aƙida. Kun gani? Afa man zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Wanda aka ainihin ƙawace mashi mugun aikinsa, ya ga aikinsa mai kyau ne, to ya za ka yi da shi? Allah ne ya ɓatar da shi, kuma Allah na ga dama ya ɓatar da wanda ya ga dama, ya shirya da wanda ya ga dama da adalcinsa. Shi wanga an ɓatar da shi, ya zama ɓatacce. Da haka fala tadhhab nafsuka alaihim hasara, kada ranka ya tafi bakin ciki ya dame ka ya halaka ka. Inna Allaha alimun bima yasna'una. Allah yana sane da abin da suke aikatawa. Allah yana sane da abin da suke aikatawa. Wannan wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shine komi, yayi magana da ya ɗauki sifar Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah na sane da yayi, kuma Allah ba zai bar shi ba. Fatanmu shine Allah ya shirye da shi, ya gano abin da ya yi ba daidai ba ne, kuma Allah ya ƙwato shi daga hannun miyagun malaman bid'a da suke ƙara shajja'a shi. Dan shi yanzu gani yake ya samu ɗaukaka, duk duniya ta dawo a kansa. Ta inda kana da hankali, duk duniya ta dawo a kanka akan gyara, akan kayi abin kirki, dama waye ma kula da kai? Allah na tuba. Waye ma kula da kai? Amma kira sunanka ba girma ba ne a gare ka. Amma Allah wadan kiran sunan da zai zama maka la'ana. So nawa muke kiran Fir'auna? So nawa muke kiran shaidan? Kiran da ake na shaidan da Fir'auna ya zama mashi alkhairi ne? La'anta shi ake yi. Ya zaka zo ka ɗauki siffa Allah ka ba manzon Allah? Kuma idan aka yi magana a ce a'a ba a son annabi. Allah ya kiyaye. Al-Imamu Tabari, shugaban masu tafsiri gaba ɗaya, ya tattauna akan wannan magana. Ya ce ya ƙulu ta'ala zikiruhu afaman abanan hassana lahu shaytanu a'malahu sayyi'a. Mutumin da aka shaidani ya kyautata mashi ayyukansa miyagu, min ma'asillahi wal kufuri bihi, na sa'a ma Allah da kafirce ma Allah, wa ibadati, da ainihin bauta na ma duna hukuma bayan Allah, min alihati, na allola, wal awsan, da gumaka, fara'ahu hasanan, ya gan shi abu ne mai kyau. Fahasaba, yayi tsammanin sayyi a zalika hasanan, yayi tsammanin wannan mummunan abun cewa mai kyau ne. Wa zanna anna qubwahu jamil, yayi tsammanin cewa munin abun mai kyau ne. Litazayyina shaytani zalika lahu, saboda shaytan ya kawace mashi wannan. To zahaban nafsuka alaihim hasara, ranka ta tafi da damuwa, kayi nisa, damuwar ta yi nisa a gare ka. Mala ya ce wannan shine taqdirul kalami. Wa huzifa min kalami zahaban nafsuka alaihim hasarat, ita ce aka share. Wannan shine asali, cewa mutumin da shaidan ya kawace ma mugun aikin shi. Kamar yanzu misali wannan yaron da ake kira Ali Nuhu, da shi da su irin su Rarara da sauransu, masu waƙa da 'yan mata.